أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan zaure wanda muke ci gaba da tunasar da junanmu akan hukunce-hukuncen da suka shafi ibada da kuma rayuwarmu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid Al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imamuna Malik rahimahullah. Idan ba a manta ba, a zamanmu da ya gabata, a ƙarshe-ƙarshen karatunmu mun ji dalilan da ke sanyawa a haɗa salloli guda biyu, wato azahar da la'asar ko kuma magariba da isha'i, da kuma wanda ya kamata a ce ya haɗa sun, da kuma wato dalilai kamar yadda muka ambata wanda za su iya ba mutum dama domin ya haɗa waɗannan salloli, ko ga mara lafiya da yake tunanin hankalin shi zai rinjaye shi har lokutan sallan su gabata. Muna fatan dai Allah ya amfanar da mu da abin da muke ji, kuma Allah ya sa muna yi da ikhlasi, Allah kuma ba ku ikon yaɗa wannan karatu ya kai inda ya kamata ya kai domin ‘yan uwa da dama su amfana. Na'am, a karatunmu na yau za mu ɗan yi waiwaye baya kaɗan domin mu ɗauko wato wata gaɓa sai mu dasa insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam yake cewa wa kazalikal ha'idu tadhuru fa iza baqiya min an-nahari ba'da tuhuriha bi ghairi tawanin khamsu raka'atin sallati zuhra wal asra. Yake cewa haka idan mace wadda take haida sai ta yi tsarki a lokacin dama mun yi bayanin duk lokacin da sallah ta gabato, idan kin san kwanakin haidarki ya kawo ƙarshe, to za ki duba ki ga shin akwai tsayawar jini ɗayan biyu ko ƙasatul baida ko jifuf. Idan aka samu, to sai aka ce ta yi tsarki kuma sai ta ga ba tare da ɓata lokaci ba ta yi wanka, za a iya samun kwatankwacin abin da za a sallaci raka'o'i guda biyar. Sai aka ce to za ta rama sallar azahar kamun rana ta faɗi kenan, za ta rama sallar azahar da sallar la'asar. Ma'ana raka'a huɗu azahar cikakkiya, raka'a ɗaya kuma ta shigo cikin la'asar, kana yin ta magariba ta yi sai ka ida sauran sallar ka kenan. Wa in kana baƙi minal laili arba'a raka'atin sallatul magriba wal isha'i. Shi ma idan ya kasance abin da ya saura na daga dare kafin alfijir ya keto, bayan ta yi haida ta yi wanka za a iya sallatar raka'a huɗu, to sai aka ce ta sallaci sallar magariba cikakkiya raka'a uku, raka'a ɗaya kuma sallar isha'i za ta ida lokacin alfijir ya keto. Na'am. Sai aka ce wa in kana minan nahari, idan kuma rana ne, au minan laili, ko kuma na dare, aƙalla min zalika, wato wanda ba su kai ba sallolin a rana an ce biyar, to yanzu sai suka tsaya huɗu ne ko uku ko biyu ko ɗaya, ko kuma sallolin magariba da isha'i ne yanzu to ba su kai huɗu ba sun tsaya uku ko biyu ko ɗaya, to sai aka ce salatul akhirati, to za ta sallaci sallar ƙarshe kawai. Misali, idan raka'a uku ce ta yi saura, to magariba ta faɗi sai ta sallaci sallar isha'i kaɗai. Idan kuma na rana ne aka samu raka'a huɗu ce kaɗai, to azahar ta faɗi sai ta sallaci la'asar kaɗai. Na'am. Malam ya ce wa in hadat li hazal qadaraini, ko kuma wa in hadat li hadha taqdiri lam taqdi ma hadat fi waqtihi. Amma kuma idan a daidai wannan lokacin ne haida ta zo mata, saura abin da bai wuce a sallaci raka'a wato biyar ba, ko abin da za a iya sallatar raka'a huɗu, ko kuma abin da za a iya sallatar raka'a uku, wai huɗu a sallolin yini, raka'a uku a sallolin dare, to sai aka ce ba za ta rama wadda a lokacinta ba ne ba, wacce lokacinta ita ce ta ƙarshen, sai ta rama wato wadda ta farkon kenan. Na'am, shi ne aka ce ba za ta rama wadda take a cikin lokacinta ba ne. Malam ga bayanin ya ce wa in hadat li arba'i raka'atin, idan lokacin minan nahari saura bai wuce a sallaci raka'a huɗu ba rana ta faɗi, ba ta yi azahar ba, ba ta yi la'asar ba, sai jini ya zo mata, ko kuma fa aƙalla ila raka'atin, ko kuma har ya zuwa raka'a biyu ko raka'a ɗaya, Aw thalathati raka'atin min al-laili ila raka'atin, ko kuma saura abin da bai wuci a sallaci raka'a uku ba alfijir ya keto, sai aka ce qadatis salatul ula, to a nan za ta rama sallah ta farko ne kawai. Ma'ana idan raka'a huɗu ce ta yi saura a magariba ta yi, to ana binta azahar da la'asar, to yanzu sai ta rama sallar azahar kaɗai banda ta la'asar. Idan kuma raka'a uku ce ta yi saura alfijir ya keto, haida ta zo mata, to sai ta rama sallar magariba kaɗai banda isha'i. Waqtilifa fi haidatiha li arba'i raka'atin min al-laili, amma an yi saɓani da cewa idan raka'a huɗu ce ta yi saura alfijir ya keto na dare kenan, faƙila mislu zalika, waɗansu suka ce kamar da muka ambata, wakila waɗansu kuma suka ce innaha hadat fi waqtihima, kawai ta yi haida a lokacin su ne. Da can a karatun farko an ce za ta rama guda ɗaya ce, to yanzu kuma wannan sai ce a'a, ai da magaribar da isha'i duk lokacin su guda ɗaya, to fala taqdihima, kawai ba za ta rama su duka ba. Na'am, wa man ayqana bil wudu'i wa shakka fil hadasi ibtida'a wudu'uhu, wanda ibtida'a al wudu'a, wanda yake da tabbacin yayi alwala, yana da yaƙinin yana da alwala, to amma yana kokwanton ko yayi hadasi, to sai aka ce kawai ya sake alwala, ya sake alwalarsa, wannan ta kare saboda kokwanton samun wannan hadasin nan. Wa man zakara min wudu'ihi shay'an mimma huwa faridatun minhu, fa in kana bi qurbin a'ada dhalika wa ma yalihi. Wanda ya manta da wani abu a cikin gaban alwala wanda ya zama farilla ne wanke shi, ya manta bai wanke ba har ya gama alwala, aka ce fa in kana bi qurbin a'ada zalika wa ma yalihi, idan kusa kusa ne nan take, to sai ya rama wannan wanke abin da ya manta bai wanke ba da dukkan abin da ya biyo bayan shi. Misali in huska ce, to sai ya wanke huska, ya sake wanke hannuwa, ya yi shafa, ya komai har ya kai ga wanke ƙafafuwa. Wa in tadawala zalika, idan kuwa an samu jinkiri abin yayi tsawo, a'adahu faqat, kawai sai ya zo in huska ce kawai sai ya wanke huskai. Wa in ta'ammada zalika ibtada'a wudu'ahu, ko kuma ibtada'a wudu'a, idan kuwa da gangan ma ne ya tsallake wani abu yanda ya zama farilla ne a cikin alwala bai yi ba, to kawai ma ya sake alwala. Na'am, in ɗala zalika, in hakan ma yayi tsawo. Wa in kana qad salla fi jami'i zalika ada salatahu, idan kuwa da wanda ya ƙi yin wata gaɓa da gangan, ko kuma wanda ya manta ɗin bai yi ba, sannan yanzu ya zo ya gyara ya yi, sai aka ce to duka za su sake, za su rama sallar da suka yi da wannan alwalar, kuma ramuwa ta har abada. Mutum ya mance a gaban alwalar shi bai wanke wata gaɓa ba ta farilla, kuma har ya je sallah, to idan har ya bayan ya gama sallar ya tuna, to yana iya wanke wannan fuskar, in fuska ce, in wata gaɓa ce sai ya wanke, amma sai ya zo ya sake sallah, saboda waccan sallar da ya alwala bata cika ba. Na'am, idan kuwa ma an samu tsawon lokaci, yawwa, ko kuma da gangan ya aikata, to sai ya sake sallar shi, kuma har alwalan ma sai ya sake ta. Na'am, wa in zakara misla madmadati wal istinshaqi wa masahil uznaini, fa in kana qariban fa'ala zalika wa lam yu'id ma ba'dahu. Idan kuma mutum ya manta wani abu da kamar kurkura baki ne, ko shaƙa ruwa ne, ko shafar kunne ne, to aka ce idan kusa-kusa ne nan take kawai ya rama ko kuma ya wanke wannan gaɓa ba tare da sai ya biyo abin da ke bayanta ba, kamar yadda muka ambata wajen in farilla ce. Wa in taɗawala, kuma ko da an yi nisa, ko kuma idan abin ya yi nisa tsakanin, fa'ala zalika, haka dai zai zo ya wanke wannan gaɓa wadda ya yi, lima yastaqbalu, saboda sallar da zai yi gaba. Wa lam yu'id ma salla qabla an yaf'ala zalika, amma ba zai wato ba zai rama sallar da ya riga ya yi kafin ya yi wannan gyaran ba, saboda me? Ai cikin sunnoni ne, ba wajibabbu ba ne ba. Kawai dai sai dai ya cika alwalarsa saboda abin da zai sallata ta gaba, amma sallar da ya yi kafin ya wannan gyaran to ta yi, tana nan lafiya lau. Wa man salla ala mawdi'in ɗahirin min hasirin wa bi mawdi'i akhara minhu najasatun fala shay'a alaihi.
Wato akhara. Malam ya ce wa man salla ala mawdi'in ɗahirin min hasirin wa bi mawdi'in akhara minhu najasatun fala shay alaihi. Wato wanda yayi sallah a bisa wata tabarma wanda tabarmar tana da tsarki a ɓangaren da yayi sallah, amma wani ɓangare guda tabarmar yana da najasa, to aka ce babu laifi a kan shi, saboda me? Ai shi bisa wurin da ke da tsarkin yayi sallah, ba wurin da ke da najasa ba. Wal maridu idza kana ala firashi najisin fala ba'asa an yabsada alaihi thawaban ɗahiran kathifan wa yusalli alaihi wa yusalli alaihi. Ya kasance kuma idan ya kasance a wata shimfiɗa da wani marar lafiya yake a kai tana da najasa, to sai aka ce babu laifi a samu wata shimfiɗar ko darduma ko wani kafet mai tsarki a shi mai kauri kuma a shinhiɗa a bisa yayi sallah, babu laifi. Wannan tabarma ce yake kwance tana da najasa, amma sai a samu wani abu mai kauri sai a shimfiɗa sama sai yayi sallah a kai, ma damar najasar ba za ta ɓullo abin ta fito ba, to in yayi sallah a kai babu komai. Wa salatul maridi in lam yaqdir ala alqiyami salla jalisan. Sallar mara lafiya idan baya iya tsayuwa, to an ba shi dama yayi sallah daga zaune, in qadara ala tarabbu'in. Na'am, idan yana iya sarrafa jikin shi kenan daga zaunen, zai iya ruku'u, zai iya yin sujuda, zai tafi haka kenan. Idan ma misali ya kasa yi daga tsaye, an so ƙila yayi daga tsayen tare da jingina ko dogara da wani abu. Idan bai iyawa ne sana sai ya zauna. Idan ya zauna ɗin, an so kuma daga zaunen yayi ruku'u kuma ya tafi ya kai goshinsa ƙasa ya sujjada. Wa illa, idan kuwa baya iyawa, fa bi qadri daqatihi, to zai yi bakin gwalgwadon abin da yake iyawa. Wa in lam yaqdir ala sujudi, idan baya iya surmiyawa yayi sujuda, falyumi, to yayi ima'i, wato ya riƙa nuni daga zaunen sai ya ɗan duka kamar yayi ruku'u. Falyumi bi ruku'i was sujudi, yayi ima'i wajen ruku'in shi da kuma sujjadar shi, wato ya kamanta a ran shi kenan, ya ɗan rusuna yayi ruku'u, ya ƙara rusunawa yayi sujjada. Amma wa yakunu sujuduhu akhfada min ruku'ihi, amma ya zama cewa sujjada da zai yi dukawar tafi dukawar da yayi a wajen ruku'unsa. Wa in lam yaqdir, in ma hakan bata samu baya iya yi daga zaune da ima'in, aka ce salla ala jambihi al'aimani, wato yayi sallah akan gefen jikin shi na dama, wato ya kwanta a bisa gefen jikin shi na dama yana mai ima'i, wato yana mai nuni gashi nan ya karanta kaza, yayi kabbara, yayi ruku'u, karatun zai yi karatu lafiya lau, zai yi ruku'u a cikin zuciyar shi, ya sujjada a zuciyar shi, ya ɗago duk a zuciyar shi, yana mai ima'i kenan. Wa in lam, in bai iyawa da dama akwai lalura, to nan ma an bashi dama ya kwanta ɓangaren hagu. Wa in lam yaqdir, in ma hakan bata samu bai iyawa, illa ala zaharihi, sai a bisa gadon bayan shi, wato ya kwanta ƙwawon shi na gabas kan shi na yamma yana kallon sama, to sai aka ce fa'ala zalika, ya aikata haka. Ma'ana dai abin da ake nihi, wala yu'akhkharu salati idza kana fi aqlihi, ba a yadda mutum ya jinkirta sallah ba ma damar yana cikin hayyacinsa. Kai jama'a, sallah tana da wani irin girma, sallah tana da wata irin alfarma. Shi yasa sallah ita ce mafificiyar ibada. Shi yasa aka ce sallan nan in ka tsare ta ka gyara ta, to za ta gyara maka komai. Shi yasa sallan nan ita ce mabuɗi, sila ta samun rahamar Ubangiji ga bayansa. Wannan sallar ya kamata mu yi taka tsantsan akan ta, mu irin gyara da ya kamata mu yi, mu kuma san yadda ake gyara ta. Ya kamata mu bibiyi malamai da littattafai ta yadda za mu san yadda ake gyara sallar nan. Mun fa ji mutum ne bai lafiya, mun ji ma saboda tsare mata lokacinta mutum za a shiga a yi mashi aiki ko zai sha wani magani, aka ce haɗa sallolin shi, saboda me? Kada ma ya kwanta bai tashi ba ana bin shi bashin sallah. Haka kuma za mu ji a karatunmu na gaba yadda yaƙi ake fa, farautar rayukanku ake, amma ba a yadda ku jinkirta sallah ba in lokacin yayi, ku yi ta ko tare da jami'i ko ashtatan. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da kuma cika sallolinmu. Na'am, aka ce ba a yadda mutum ya jinkirta sallah ba ma damar yana cikin hayyacinsa. Wal yusalliha bi qadar ma yudiku, zai sallace ta gwargwadon abin da ya sauƙaƙa gare shi, Wa in lam yaqdir ala massil ma'i, idan har baya ma iya shafar ruwa, lidararin bihi, saboda wata lalura da ke gare shi, aw li annahu la yajidu man yunawiluhu iyyahu, ko kuma wato ko kuma bai samu wanda zai kawo mashi ruwan ba yayi alwallar, ko man yunawiluhu, bai samu wanda zai kawo mashi ruwan ba, tayammama, sai yayi taimama. Kuma duk da haka ma aka ce fa in lam yajid man yunawiluhu turaban, idan bai samu wanda zai kawo mashi turɓaya ba, aka ce tayammama bil ha'idi ila janibihi, yayi taimama da bangon da yake jingine da shi ko yake tare da shi, in kana dinan, amma in ya kasance bangon na ƙasa ne, aw alaihi dinan, ko kuma an mai filista ta ƙasa. Wa in kana alaihi jisin, amma idan an shafe shi da siminti, au jirin ko farar ƙasa, fala ya tayammamu bihi, ba zai yi taimama a kan shi ba. Ku ji ba yadda ake ta nanatawa game da sallah. Sallah dai, girman sallah ya kai girma ta yadda ba a yadda kai jinkirin sallah ba, ko da kuwa mutum bai da lafiya. To ashe wajibinmu ne mu yi ƙoƙari iya iyawanmu mu kiyaye ita wannan sallar, mu kiyaye mata ƙimarta, darajarta da martabarta, mu san yadda ake yin ta, farkonta daga.